Kallon yara suna faɗa, to ka zauna da sau tari in ka ga yara suna faɗa baka cika shiga ba, in sun ji jiki za su daina, ko ba haka bane? A girman kenan.
Yan uwa da dama sun tuntuɓe ni game da saɓani wanda ya kunno kai tsakanin Malam Anas Idris Muhammad da Dr. Jamilu Ali Waziri, inda malaman guda biyu suka faɗa cikin mutuncin juna tare da aibanta juna. Ko da yake Dr. Jamilu Ali Waziri ya yi wasu maganganu masu kaushi waɗanda ya akan Dr. Muhammadu Sani, Professor Muhammadu Sani Umar Musa Hafizahullah. Wannan mutane da yawa suka ɗauke shi a matsayin rashin ladabi da katsalandan akan kutsa cikin abin da ya shafi manyan mutane masu shekaru, masu daraja, waɗanda malamai ne magada annaba. Ko da yake Dr. Jamil Ali Wazirin shi ma na cikin fage na malamai. Ko da yake ba abu mamaki bane kasancewar wannan wani saɓani ne da aka gado daga magabatan su waɗannan malamai guda biyu, wato al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ji kansa, da Professor Muhammad Sani Umar Musa Hafizahullah, akan wasu lamura da suka shafi saɓani na ilimi da fatawa, da kuma wato lokacin da wasu gaggan malamai suka shiga Bauchi suka halarci laccar bikin 'yar gidan Sheikh Ibrahim Disina ba tare da sun ziyarci Dr. Idris Abdulaziz Bauchi sun duba shi ba a lokacin ba shi da lafiya, da sauran maganganu waɗanda Dr. Jamilu Ali Waziri ya kawo su a matsayin laifuka waɗanda aka yi musu. To amma kuma an kalli wannan a matsayin wani abu ne tsakanin manya da bai kamata a ce yara sun saka baki ba. Mun kawo muku maganganu na su waɗannan ɓangarori da Malam Anas Idris Muhammad da shi Dr. Jamilu Ali Waziri. Sai dai hakan bai daɗi ga da yawa daga cikin 'yan uwa ba. Hakan ce ta sa suka bani shawarar kiyayar kawo irin waɗannan saɓanin, domin za su buɗe ƙofa wajen yaɗa sharri. Don ba saɓani ne na ilimi ba, saɓani ne na son zuciya tsakanin wasu ɓangarori guda biyu da ya shafi ɓangaranci na gidan suwa ne da gidan suwa ne. Ya fi kama da ƙabilanci, bai kama da saɓani da ya shafi addini ba. Babu maslaha wajen nakalto irin wannan domin zai taimaka wajen yaɗa sharri. Da wannan ne nake ba da haƙuri ga 'yan uwa wajen kawo irin waɗannan abubuwa. Daga yanzu ire-iren su zamu kiyaye musu, sai dai abin da ya shafi kamar abin da ya shafi martani na ilimi ga juna, ko da wani abu ya shigo a ciki, to wannan gurin daga ɓangaren malaman ne. Maslahar ilimin ita ce ta sa muka kawo. Amma wani abin da yake ya shafi cin mutuncin juna za mu yi iya bakin ƙoƙari wajen kiyayewa, sai dai abin da ya riga ya bazu ya yaɗu, wala Allah za mu iya yi da sunan shawara ko nasiha ga su waɗannan ɓangarori guda biyu. Hakan ce ta sa zan aika da buɗaɗɗen sako zuwa ga Dr. Jamilu Aliyu Waziri da Malam Anas Idris Muhammad da Sheikh Afakallahu Bauchi. Duba da kasancewa mun riga mun saurari jawaban Malam Aliyu Waziri, mun saurari jawaban Malam Anas Idris Muhammad, to fa za mu saurari jawaban Malam Afakallahu Bauchi wanda ya tsokaci a kai, ya kira abin da faɗan yara ne, manya ba sa shiga, amma yanzu manya sun shigo cikin fagen, inda ya kira waɗancan ɗalibai na Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Dr. Jamilu Aliyu Waziri da Malam Aliyu Abdullahi a matsayin ɗalibansa ko kuma yaransa. Kasancewar cikin abin da muka nakalto muku a cikin abin da ya gabata har da saɓani tsakanin ɗaliban Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Bari mu je mai Malam Afakallahu Bauchi faɗa don saƙon ya tafi a daidai wanda za mu aika zuwa ga ɓangarori ukun gaba ɗaya.
Kallon yara suna faɗa, to ka zauna da sau tari in ka ga yara suna faɗa baka cika shiga ba, in sun ji jiki za su daina, ko ba haka bane? A girman kenan. Wayancan ne suke ta rikici akan karatu, to wawaye yara na suna ta rikici a can. Duk yara na ne, duk yara na ne. Yanzu faɗan ta koma kansu ko? Dama haɗin kan nan munafunci ne, an haɗa kai ne sun shigalci da junansu. Da an koma ana ta ce shafakallah ko Allah ya baka lafiya. To yanzu waye mahaukacin yanzu? In banda mahaukata kuna kiran malanta. Na gaya muku duk wajen Suleiman Manza shine malami, sauran duk yan kame-kame ne. Kuma suka je suka ɗauko mahaukaci suka ce mai hankali ne, suka lafta shi. Kuma tun tuntunin mu mun sani ya shiga rigar malanta ko bai dandaku ba, bai yi karatu ba. Jan baki ɗaya sai a fasara ta da larabcin baki. In za akwai bambanci tsakanin larabcin baki da larabcin karatu. Akwai larabcin Ƙur'ani, in mun shiga wajen fasarar Ƙur'ani da ku ga larabcin yadda muke kasata. Akwai larabcin hadisi, yanzu nan da larabcin da kake kaga nake ɗin nan, fassarar da nake mata na san me nake yi. Larabci ce daban ita, fassaranta daban ne. Idan kuma larabci na da'awa ce, ita ma akwai littattafai munazarat da aka yi su Su ma fassarar su daban da ake musu. In fa ba ka yi karatu ba da ka sani ba. Akwai larabci na fiqihu, littattafan fiqihu, su ma yaran su daban ne. In ka shiga da yadda ake mata fassara. In larabcinka guda ɗaya ne na baki na haya Islamic, sai ka je ka yi wani iskancinka na banza wai digiri a online, wallahi ba malanta kai ba, hauka da ka zo kai tai. Su kansu munafunci ne, an haɗa kai, an haɗa baki don a yaƙi Afakallah, a tunkuɗe shi. To kun yaƙa, ku kun sani kun ɗauko mahaukaci ne, ko ba haka ba ne? Kun ɗauko wanda ba malami ba, kun ba shi babban kujera, kun ɗora duwawun shi. Kun ɗauko wanda ba almajirin wajen ba, ku kanku ba ku san shi ba, sai kwanan nan kun zo kun taru. Da an zo inda ku zagi Afakallah, Shafakallah, Shafakallah, to da tsofinkun da ku yaran duk ga yaƙin tana ta cin ubanku. An fahimta? Yawwa, yanzu gashi nan duk sun burkice a social media. A ni ai ba dama raddi suka iya, ba karatu ba ne, ba karatu ba ne. To ka ai ni dama na riga na sani. In ku je ku ɗauko huɗu bana da na yi ranar da malam ɗin ya rasu, ai na sassake wasu karatu, kuma dai ba ku da nutsuwa ne. Ku je ku nemo huɗu ban da ku ji saƙon da na isar. Tun a wajen na gane ba aikin Allah suke yi ba, kowa ya samu ta faɗi ga sassa ne. Eh, ta faɗi ga sassa ne. An riga an gama musu komai, an girmama musu feji, an girmama musu kujeran, an girmama musu mimbari. Don haka su an sha wuya akan mimbarin, kuma mu muka sha wuyan. Duk cikinsu ba wani ɗan iskan da aka kama aka ɗaure, ba wanda aka taɓa kama aka ɗaure. Ku zo ku dinga iskanci akan da'awa. Mu daga ni sai malam ɗin aka dinga kama ana ɗaurewa. Ba haka ba ne? Ba mu muka sha wuyan wajen ba? Daga ni sai malam ɗin aka dinga kama ana ɗaurewa, a kama shi a kama ni, a kama shi a kama ni, a kama shi a kama ni. Ba haka ba ne? Mun gama shan wuyan dukka. Yanzu su ta faɗi ga sassa ne, sai suka zo suka bunku a wajen. Yasa kake jin ake ta rikici akan huɗu ba ma. Shi malam ya rasu ya bar malam Sagir, duk shi yake huɗu ba. Sa'i sa'i ne ma malam Ya'u yake yi, amma su biyu suke huɗu ba. Asali malam Sagir shi yake yin huɗu ban gabaki ɗaya. To yanzu an sake cusuwa. Wanda na yi munna da cusuwarsa shine malam Suleiman Manzo. Wannan kan malami ne. Duk sauran 'yan kankan ba ne, da shedananci da munafunci sai rawan kai. Duk wajen ba malami a cikinsu, kuma a je zubawa. Dan ni ba na kula su ne saboda duk ƙannena ne, yara ne, ba abin kula ba ne. Yasa ba na kula su. Yasa ko sun taɓa ni ma banza da su nake. Yawwa, to da haka duk wannan yawwa yara ne. To muna kallon yara suna faɗa. To ka zauna da sau tari in ka ga yara suna faɗa baka cika shiga ba, in sun ji jiki za su daina, ko ba haka ba ne? A girman kenan. Wallahi yara ne. To shawarin da muke ba su, su ji tsoron Allah su daina faɗa. Yawwa, ni a matsayina na babban yaya, yawwa, su daina. Yawwa, wallahi a matsayina na babban yaya, yawwa, su daina. Ni dama na faɗa, na ce na ga wasu daga filin wajen sallah ɗin, shi wannan ɗin da suka saka shi mahaukaci mahaukacin, wallahi je tsaya a jikin kyamara lokacin da almajiran Albani suke bayani da su Professor Zubairu Madaki. Shi fa ba damuwansa mutuwan ba ne, yanzu ta faɗi ga sassa, mu ne magada. Wallahi jikin kyamaran ya je tsaya haka ana bayani, shi dai ya fito a lokacin, kuma yana Allah Allah a bashi lasfika yi magana. Sai suka yi banza da wawa har aka kare ba bashi lasfika ba. Na ga wasu ma sun sake cucusuwa da ce ikon Allah, ga almajiran wajen, kare ya zo ya shiga cikin akuyoyi saboda kalan jiki ya iri ɗaya. A makabarta ma na ga wasu da idanu ka hancalki, na sake ganin sa ya ɗuru, na ce ikon Allah, me ya kawo kare cikin akuyoyi? Kai haushi kake kana Su kuma akuyoyi ka basu da ɗaya ɗaya, kai kuma wu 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 wo wo wo, aikin ka haushi, su kuma kuka suke yi. Me kawo ka cikin su? Amma an shafe shi da mai, aka ce shi ma almajirin wajen ne, aka cusa shi. Ya ce ikon Allah. To ya kai mu ba mu san ka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ba mu san shi ba. Ni wallahi tallahi in ƙarya nake Allah ya tsine min, wallahi ban san shi ba sai iyaka na budu iyaka na sai ka gani dai ko ka ji, na rantse maka da Allah wallahi ban san shi ba. Amma su suka zo suka taru suka shafe shi da mai, suka ce dan wajen ne. Su ma ban san shi ba, shi ma malam din bai san shi ba. Sai dai na ga wani dan bidiyon sa da yake dan bada gudumawa, sai na ɗauka na tura malam din a WhatsApp, sai ya kira da yace ina ka san shi ne? A iyaka na budu. Yace waye wannan? Nace masa wallahi ni ma ban san shi ba. Karshe dai aka je aka wawuro shi aka kawo shi, shikenan ya manne malamin mu, ƙaryan banza ƙaryan wofi. Ka gani? Kuma gashi nan ni na riga na sani, sun san fassarar da yake yi ba daidai bane, jan bakin ba daidai bane, bai iya ba. Su kansu sun riga sun sani, amma saboda munafunci sai yanzu ne tukunna suka tso suna wani surutayya.
Wai yanzu ma ya zo yana wani maganan wai wasu su Kabiru ba su yi su Malam Balalo ko ba su yi ta'aziyya ba lokacin mutuwan malam.
Allah ya sauƙaƙa. Bar wannan maganan, Allah bar wannan maganan, yara suna haukan su, mu daina shiga mu yi karatun mu. Bar su can, yara ne ai. Tun muna wajen yaran mu ne, wallahi tallahi yaran mu ne. Duk ɗan aika ne. Shi ɗayan da ba mu san shi ba, karan ba mu san shi ba, mai haushi, ba wanda ya san shi. Ɗaya daga baya kawai. Allah ya sauƙaƙa. Amin. Yan duniya kawai sun je sun tsaya a waje wai su ne malamai. Ba duk ƙarshen duniya ba ne? Eh, to ka gani dole a yi taɓarna. Dole a yi taɓarna. Eh, mimbari ta zama wajen wasa, ta zama wajen hauka, ta zama wajen zagi, ta zama wajen haddasa fitina. Ka kira 'yan ɗariƙa ka kafurta su, ka kira waɗannan 'yan Ƙadiriya ka kafurta su, ka kira wannan ka kafurta shi. Kai aikin ka kenan kafurtawa. Masu la ilaha illallah kai ta kafurta su. Me suka maka? Ka kafurta su, ka kafurta su. Ka samu manyan malamai ka zaga, ka samu manyan malamai ka ci mutuncinsu. In banda hauka ba abin da ake, in banda a Najeriya ina ake wannan hauka? Addinin musulunci a mai da shi ƙwallo, a yi ta bugawa. Allah ya kawo mana gyara, Allah kuma ya daidaita mana al'amarinmu. Wannan abin kunya kuma Allah ya tsaye da shi haka. Mu je gaba kawai, mu je karatunmu. Wa an Aishata, an karɓo daga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam iktahala fi Ramadan, annabi yayi tozali yana a Ramadana, wa huwa sa'im, yana azumi. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito bi isnadin da'ifin, da isnadi mai rauni. Wa qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi yake cewa la yasihhu fi hadha al-bab shay'un, babu abin da ya inganta ma a cikin wannan kwata-kwata cewa manzo Allah yayi yawa. To amma bari mu karanta wani abu. Waradat ahadithun tujizu iktihal lis-sa'im, wasu hadisai kuma sun zo suna wajab, suna halatta yin wato tozali wa mai azumi. Kuna jin wannan? Wa ahadithun tamna'u sa'ima minhu, da kuma hadisai daban wadda suke hana mai azumi yi. An gane? Wa bina'an ala hadha at-ta'arud, gini akan wannan gware da hadisan suka yi, qad rakhasa fihi ba'd al-ulama, wasu shashin malamai sun rangwanta mutum ya azumi. Wa minhum al-imam Shafi'i, daga ciki akwai Imam Shafi'i ya ce ba laifi mai azumi yayi. Wa Shaykhul Islam bin Taymiyyah, da Shaykh Islam bin Taymiyyah ya halatta. Wa Ibn al-Qayyim wa ghayruhum, da Ibn al-Qayyim almajirinsa da wasunsu sun ce ya halatta. Wa mana'ahu ba'dhum, wasu shashi kuma sun hana a yi azumi, ai mai azumi ya shafa tozali. Wa minhumul Imamu Ahmad, daga cikinsu akwai Imamu Ahmad, wa Ishaqa, da Ishaqa bin Rahawi, wa Sufyan, da Sufyan Thauri, wa Ibn al-Mubarak, da kuma Ibn al-Mubarak, Su sun ce baya da amfani, ma'ana sun hana yin mai azumi yayi azumi, mai azumi yayi mene? Yayi tozali. Wal ahadith ako me an fahimci wannan? Wal ahadithu alladhi tujizu al iktihal lil sa'imi wal ahadithu allati tamna'u minhu, da hadisan da suke halatawa da hadisan da suke haramtawa, kulluha ahadithun da'ifa, dukkan su hadisai ne masu rauni, la taqumu biha hujjatun lit-tarafaini, ba za su taɓa zamantowa dukkan hujja ba daga dukkan ɓangarorin. Wa hadha tarfu minha, wannan wani ɓangare ne daga wannan magana. Hadithu Aisha, jama'a kuna fahimta kuwa? Duk hadisan da suka zo suka ce kar a yi mai rauni ne, hadisan da suka ce a shafa tozali mai azumi mai rauni ne. Wasu malamai sun samu saɓani da hadisi, wasu sun riƙe hadisan sun halatta, wasu sun haramta, dukka hadisan ba hujja a ciki. An fahimta? Don haka kenan wasu sun ce ba laifi mutum na azumi ya shafa tozali, wasu sun ce kuma da laifi an hana. An gane? Wa hadithu Aisha anna nabi sallallahu alaihi wasallam iktahala wa huwa sa'im. Hadisin Aisha ya ce manzo Allah yayi azumi yana yayi tozali yana azumi yana a Ramadana. A wannan hadisin daban ne. Qala Tirmidhi la yasihu fi hadha babi shay'un. Tirmidhi ya ce bai inganta ba duka. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya faɗa fil hadi a cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, ko kuma ce Zadul Mi'ad ne, in ji wani dankali ya ce Zadul Mi'ad, Zadul Ma'ad ne, ma'anansa Zadul Ma'ad, ma'ad makoma lahira kenan, zadu mako mato guzurin lahira shine sunan littafin. An ce Zadul Mi'ad, wai guzurin mi'ad alkawari. Ya canja fasara. To ai jahili ne haji, jahili ne. A ja sadara ɗaya a ƙare da hauka. Malamai suna nan, jahilai sun shiga harkan karantarwa. Mutum shi kaɗansa sai ya naɗa kansa ya kira kansa malanta saboda neman suna. Ya kamata wannan jahilci da ake a samu matakin da da hana gaskiya. Allah ya sauƙaƙa. Ka je gaban malamai ka je ka yi karatu yana da kyau. In ka ƙulla kanka ka je ka naɗa kanka a matsayinka kai ne malami, ɓarna da ka yi. Ka je gaban malamai ka yi karatu, ka je zaure ka je ka yi karatu. Yanzu an samu matsala da jarabawa, ina faɗa da yawa wasu suna jin haushi na, kuma zan ci gaba da faɗa. Na rantsi da Allah, waɗannan da kuke ce musu 'yan bid'a karatu suke yi sosai na zaure a gaban malamansu. Ku da kuke cewa wa kanku ahlus sunna tubran ɗin jahilai ne, sai kaɗan daga ciki. Akwai wanda suke da karatun, amma da yawa jahilai ne, ba sa iya warware matsalan da take cikin ƙananan littattafan nan. Abinda aka iya kawai sai dai a je a ɗauko wata littafin tauhidi a yi ta babbakan surutu, a kafurta wanda aka so, a musuluntar da wanda aka so. Kai ka ce addinin tana hannun mutanenmu ne. Wallahi wannan musiba muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Da ke mutane kuma su abin da suke so ka fito ka yi ɓaramɓarama, to wannan shine addini a gunsu. Shi yasa na ga wata rubutun da Sheikh Abdulaziz Al-Misri yayi, sai na yi masa murya, sai nake masa bayani akan wannan. Na ce wannan rubutu Allah ya ƙarfafa ka ka ci gaba da yi, kuma dan ba da admin ɗinmu ya watsa ta a cikin pejinmu na Facebook, don wa'azi ne. Abin da yake ta faɗa kenan na ɓarnan da ake kaji masu karantarwa, in ban da zagi ba abin da suke, in ban da cin mutunci ba abin da suke, masu daraja su wulaƙanta su. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqahu, muttafaqun alaihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah Allah ya kara mishi yadda. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce man nasiya wa huwa sa'im, wanda duk ya manta yana azumi, fa akala aw shariba, sai kuma ya ci wani abu ko kuma ya sha wani abu, ya manta yana azumi, Falyutimma sawmahu, manzo Allah ya ce cika ta azumin sa, ya ci gaba. Fa inna ma at'amahu Allah, iyaka Allah ne ya ciyar da shi, wa saqahu, kuma ya shayar da shi. Walil Hakim, a ruwayin Imam al-Hakim, wancan Bukhari da Muslim suka rawaito, man aftara fi Ramadan nasiyan, wanda di ya sha ruwa ya karya azuminsa a Ramadana nasiyan, da mantuwa, ya manta, to fala qada alaihi, babu biya a kansa.
Tun wa masu kallo, alamu rahama, bayan saurara da tsokacin malam wato Sheikh Afakallah Bauchi, lokaci yayi da za mu ba da shawara ga duka ɓangarorin guda uku, ina nufin tsakanin Malam Anas Idris Muhammad da Malam Dr. Jamilu Ali Waziri da shi kansa Malam Afakallah Bauchi. Na farko, muna kira da akai zuciya nesa. Ya kamata a kai zuciya nesa, kada a bari bacin rai ya yi tasiri har ta kai ga an cutar da addini saboda saɓani da ya shafi biyan buƙatar zuciya. Kada waɗannan malamai guda uku su buɗe ƙofar da addinin Allah zai ƙasa. Maƙiya sunna su samu damar sukar sunna da ɓata sunanta a wajen waɗanda suka fara fahimtar ta, a fara jin ƙyamatar ta ta hanyar ganimantar yanayin saɓanin da suke da cin mutuncin juna da suke. Gabanin malami ya kafa kyamara ya martani ga malami ɗan uwansa na cin mutunci da zakarta, ya fara tuna cewa wannan malamin yana jagorantar addini kamar da yake jagoranta, yana wa addini hidima ta hanyar karantarwa, ilmantarwa, limanci, fatawa, sannan yana da iyali, yana da ‘'ya'ya waɗanda yake ciyar da su, yake shayar da su, waɗanda suke ƙarƙashinsa, kuma Allah yana son hakan, kuma suna darata shi, suna mutunta shi. Ya fara tuna irin ƙurar da yake kaɗewa addinin musulunci da irin wato kariyar da ya ba wa addinin musulunci ta janibinsa, da yadda zai wa musulunci katanga ta ɓangaren da yake. Dan da idan aka ce za a duba saɓanin wani malami da wani malami, wancan ya rushe wannan, wannan ya rushe wannan, babu wanda zai wa wani adalci, to gaba ɗaya za a rushe katangun musulunci, za a rushe gaba ɗaya waɗanda suke ba wa addinin musulunci garkuwa, suke ba shi kariya, ba wanda zai zama mutumin kirki a cikin su. Da wannan nake cewa, abu na biyu, ina kira ga waɗannan malamai, daga yanzu idan irin waɗannan abubuwa sun faru, ku riƙa barin abin a tsakaninku, ba sai ya fito social media ba. Ku tattauna shi a tsakaninku ta waya cikin abin da kuke ganin an muku na ba daidai ba. Idan malami ya saba maka a manhajinka, ko ya saba maka a sulukinka, ko ya saba maka a tsarinka na rayuwa, ko ya ba wani abu da baka ji daɗin sa ba a mu'amalarka kai da shi, to ya kyauta a ce kai da shi kun tattauna a waya. Ba abu ne da za a ɗauko rikici na kai da mutum ba ka ɗauko ka sa shi a social media, domin masu sauraron ka babu wani abu da hakan zai amfane su, sai dai ma ya cutar da su, ya jefa musu kokonto game da addinin Allah subhanahu wataala. Domin idan madauka addini suna irin wannan, zai sa fara kokonto akan ba anya ko abin da suke ɗauke da shi gaske ne. Da haka muna kira ga su malamai su kiyaye irin waɗannan abubuwa. Abu na uku, muna wa'azantar da malamai tare da yi musu nasiha su sani cewa wannan ilimin amana ce ta Allah subhanahu wataala suka ɗauko, kuma Allah sai ya tambaye su, wala nas'alanna fa nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Sai mun tambayi waɗanda aka aika da manzanni, su manzannin sai mun tambaye su. Da haka babu wani mai ilimi face sai Allah ya tsaye da shi gaban Allah, Allah ya masa tambaya game da abin da ya isar zuwa ga al'umma da abin da ya karantar da su. Duk abin da suka zama sun zama nagari shine sila, to yana da ladan haka. In sun zama masharranta shine sila, yana ladan haka. Da haka muna nasiha ga malamai da su saka Allah a zukatansu, su kiyaye fitinar shiɗan. Abu na huɗu, muna kira ga malamai da kada su ruɗu da 'yan social media. Mafi sharrin 'yan social media su ne 'yan comment section, ko gafarce ni, domin su ne masu haɗa rikici. Wannan ya yi zagarci wancan, wasu sun zo suna ziga shi, suna kambama shi, suna dama wani ai kaza ne, kayi daidai. Shi ma wancan yayi sun ce kayi daidai, na waɗannan sun zagi na wa'ancan, na wa'ancan sun zagi na waɗannan. Dole ne a kula da waɗannan domin suna haddasa fitina. Dole ne malamai su riƙa takatsantsan da 'yan comment section, in ba haka ba 'yan comment section za su kai su su baro su. Abu na biyar kuma na ƙarshe, muna kira ga malamai su duba yanayin da ƙasa take ciki da halin da al'umma take ciki yanzu. Ta fuskar aƙida, al'umma tana buƙatar karantar da ita tauhidi. Tauhidi yayi rauni, shirka ta saɗaɗo, fitintunu sun yawaita. A wannan lokacin ne wasu suke da'awar shehu ne Allahnsu, kuma suke yaɗa wannan aƙida take bazuwa cikin al'umma. A wannan lokacin ne 'yan Kala Kato ke ƙara baje kolin hajarsu ta sharri. Malamai, ku karkata zuwa ga gyara aƙidar mutane. A wannan lokacin ɗabi'u munana sun saɗaɗo cikin al'umma, halaye na gari sun yi ƙaranci, kullum dattako raguwa yake yi daga cikin mutane. Kenan malaman addinin musulunci suna buƙatar shagaltuwa wajen gyaran halayen mutane ta hanyar su kansu tarbiyyantu da siffanta da kyawawan halaye na gari, su shagaltu wajen karantar da mutane a ɗabi'u na gari tare da tsoratar da mutane daga miyagun ɗabi'u. Wannan zai taimaka mana wajen kawo ƙasar mu gyara.
Ƙasarmu tana cikin matsalar tsaro. Ya kyauta a ce malamanmu sun shagaltu wajen ankarar da al'umma game da haƙƙin jini da haƙƙin al'umma, tare da yin nasiha ga dukkan waɗanda suke iya ɗaukar makami su afka kan al'umma. Haka zalika kutsawa cikin dukkan abubuwan da suka shafi al'amuran al'umma na yau da kullum, waɗanda ake nakalto labarai na saɓani tsakanin miji da mata, wasu abubuwa na ta'addanci suke shigowa, ko tsakanin aboki da aboki, ko wasu al'amura na yau da kullum waɗanda ake nakalto labaransu suna faruwa a social media, waɗanda suke tafiya ba a daidai ba, domin malamai su kawo gyara a cikin al'umma. Amma shagaltuwa da cin mutuncin juna da aibanta juna ba daidai ba ne. Malamai su duba ƙalubalen 'yan jaruma masu ƙoƙarin haɗa rikici da yaƙin ƙabilanci a ƙasar mu Najeriya, kamar yadda malamai su duba hatsarin Kiristoci waɗanda suke ƙoƙarin daƙile addinin Musulunci tare da bin 'yan uwanmu na ƙauyuka suna mayar da su Kiristoci. Duka waɗannan ayyuka ne da ke gaban su waɗanda ya kamata a ce sun tashi sun yaƙe su, sun yi aiki na tuƙuru domin dawo da al'ummar su kan daidai da ba su kariya daga farautar magautansu daga maƙiya addinin Musulunci. Da wannan nake ƙara jaddada kirana ga malamai da su haɗa kai, su kiyaye rabuwar kai, su mutunta juna, su kiyaye cin mutuncin juna, domin cin mutuncin junansu zai iya bayuwa ga rushewar kima da martabar addinin Musulunci. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.